Pi Network update. Duk wanda ya san an masa first migration, to ya je shi cikin wallet ɗinsa, ko kuma in ce ya shiga cikin mainnet checklist, daidai gun da aka sa wallet, sai ya ƙara confirming ɗin wallet ɗinsa. Yawwa, idan ya ƙara confirming wallet ɗinsa, shi kenan, sai ya jira lokacin da za su fara, domin suna gab da fara second migrations. Ga wanda kuma ba a masa migration ba, shi ma ba cikin Pi browser ɗinsa under KYC ya dinga ya duba ya gani ya tsallake KYC, ko kuma ya dinga shiga cikin mainnet checklist gidan ƙarshe na tara kenan, domin ya ga idan har an masa wajen ya koma green, to sai shiga cikin wallet, sai ya duba ya ga an sa masa coins ɗinsa a cikin wallet. Wannan shine. Amma yanzu update ɗin da ya fita a yanzu shine duk wanda ya san an masa first migrations, to ya gaggauta zuwa ya ƙara confirming ɗin wallet ɗinsa. Wannan zai taimaka idan har an maka ma sata ne ko an cuce ka, to sai kai sauri ka canja wallet, kaga shikenan ka zauna lafiya. Second migration da za a yi sai ya kasance ya faɗa wannan wallet ɗin taka ta biyu. Sannan kuma kar ka yadda wani ya san passphrase ɗinka. Yauwa, idan har wa'yancan da suka maka sata sun riƙe passphrase a suna jiran second migration, to yanzu dama ta zo da zaka canja ka ƙwace abinka, kuma kar ka gaya kowa passphrase ɗinka. Sannan kuma wanda suke amfani da sunan Ɗan Isa Web3 akan cewa suna sayan Pi ko Sidra, ƙarya ne. Kar mutum ya kuskura ya yadda da irin wa'annan scammers ɗin, domin Ɗan Isa Web3 ba sa sayan kowane irin coins. Su iya abin da suka san suna yi, suna ba da ilimantarwa ne dangane da harkokin blockchain da harkar technology. Ba za ku taɓa ji mun ce muna sayan Pi ko Sidra ko wani abu ba. Duk wanda ya ce muku ku tura masa kuɗi, to ƙarya ne, sai a kiyaye. Kar ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku yi mana sharing ɗinsa zuwa ga yan uwa, ga abokan arziki. Kuna iya join ɗin ma Telegram channel ɗina mai suna Ɗan Isa 3, ko ku biyo mu ta TikTok ko ta YouTube. Mun gode. A fara Pi Network, abin da za su yi shine dole ne su cike ƙa'idoji kamar wanda na rubuta jiya a cikin peji na Facebook, na kan cewa dole ne ka shi kansa wannan mainnet checklist ɗin sai ka sauke wallet, ka yi ka je ka yi confirming ɗin wannan signing acknowledgement, shi ma ka tsallake. Duk wannan matakan duk sai ka baka ciki har sai ka ganka a wannan step wanda ana jiran result na KYC, ka tsallake shi, sai ka shiga kuma cikin Pi browser ɗinka under KYC, kai apply ɗin shi kansa KYC ɗin. Yawa, sai ka jira kuma ka ci gaba da mining tsawon kwana 30, ma'ana wata ɗaya kenan, ba tare da ka tsallake ba. To in Allah yarda za su baka. Idan kuma har ka yi wa'annan, ka cike wa'annan ka'idojin, ba a baka ba, abin da za ka yi shine kana iya ɗan ɗaga musu kafa da mining ɗin. Idan har ka san ka tara shi da yawa, sai ka daina ma yi musu mining ɗin tsawon sati ɗaya, sati 2, sai ka goge app ɗin. In dai har ka san ka yi verify na Facebook, na email, saboda kana loga Facebook ɗinka, asalin Facebook, to zai dawo. To abin da za ka yi shine sai ka dawo da Pi ɗinka kai update. In kuma baka goge ba, kana iya update ɗin application ɗin. Da zarar ka koma, shikenan, za ka ga sun baka KYC. Mun gode.